Akwai yiwuwar a yi maja tsakanin magoya bayan Real Madrid da ta Barcelona a wasan ƙarshe na kofin zakarun Turai, wato Champions League. Inda Barcelona take riƙe da wani dalili na rashin ɗa'a da tsohon ɗan wasan na ta yi wa ƙungiyar, wato Ousmane Dembele, bayan komawa sa sabuwar ƙungiyar tasa ta PSG a shekarar 2023. Sabon ɗan wasan Real Madrid, wato Kylian Mbappe, wadda ya ɗau tsawon lokaci a ƙungiyar tasa ta PSG ba tare da lashin kofin zakarun Turai, wato Champions League ba, inda muradansa suka haɗa na zuwa Real Madrid har da neman kofin zakarun Turai, amma sai dai a wannan karon kuma bai yi nasara ba, inda tsohuwar ƙungiyar tasa za ta kara da ƙungiyar Inter Milan ta Italiya na wasan ƙarshe na kofin zakarun Turai. PSG da Inter Milan ba su taɓa haɗuwa da juna a wasan kofin zakarun Turai na Champions League ba, sai dai sun haɗu na wasan sada zumunta har sau huɗu. A karo na farko sun haɗu a shekarar ta 2015 a ƙasar Qatar, inda PSG ɗin ta doke Inter Milan da ci 1-0. Kana suka sake haɗuwa a wasan sada zumunta na shekarar 2016 a ƙasar Amurka, nan ma PSG ɗin ta doke Inter Milan da ci 3-1. Sai wasan da suka sake karawa na uku a ƙasar Sin, inda suka tashi kunnen doki, kana Inter Milan ta samu nasara a bugun penalty. Sai wasan da suka yi na ƙarshe a ƙasar Japan, inda Inter Milan ɗin ta doke PSG da ci 2-1. Jimilla dai kowa iya da nasara sau biyu a tsakanin su da juna. Yaya kuke ganin wasa zai kasance, kasancewar ba su taɓa haɗuwa a gasar kofin zakarun Turai, wato Champions League ba, sai gashi a bana sun haɗu a final da za a doka ta a cikin wannan wata da muke ciki? Wanne irin hasashe kuke yi game da wannan wasan? Ina ne kuke ganin magoya bayan Real Madrid da ta Barcelona, duk da ana tunanin za su yi mata, za su fi ƙarfi a ɓangaren? Ku sa mana a comment section.